Abubuwa ana son shi wa'azi so ake zama bainal khawfi war raja, bainar rahba war raghba. Ku riƙa tsoratar da mutane Allah, wani lokaci ku kwadaitar da su rahamar Allah. An bayyanta? Shi yasa wani lokaci idan ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da Allah ya tanada ma mutane na rahamarsa, na yawan rahama da yalwa da falala da yiman bayan sa ranar kiyama, da sai kun rantse kun maya kun ce ba wanda zai shiga wuta wallahi, saboda girmar yalwar rahamarsa da gafararsa. Ya ce kuma da za ku je ku leƙa ku ga yadda Allah ya tanaji azabarsa ga wanda suka saba masa, irin mugun tanajin da Allah ya yi, da sai kun rantse kun maya kun ce ba wanda zai tsira sai ya sha wannan azabar. To gaya mun wanda ya san wannan ya zai san shan take. In ka duba can ka yi dariya, in ka kalli nan sai ka yi wa kuka. To ana so ka zama tsakanin haka, ba sakaci, kaka sakankance, ma'ana ya zama kullum rayuwarka tana tsakanin taka tsantsan ne har ka koma zuwa ga Allah. Haka ake so ka saki jikinka. Amma wasu malaman za ka samu ɗabi'ansu shine su sakan muku duniyar, su ba ku cewa rahamar Allah tana da yalwa, gaskiya ne, sai su mantar da ku azabar Allah. Wannan kuskure ne. Da wanda shi kuma zai zo kullum ya taimako magana akan azaba, ya tasa ku kuka kullum, ya hana ku shaƙatawa. To shi ma bai kyauta ba, ya kamata shi ma ai in kun lura usulubin Qur'ani ai duka zaka samu nabbi ibadi anni me anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kaji yadda Allah ya raba abin. Ka gaya ma bayina cewa ni fa ina da yalwan gafara, in ji Allah, amma fa ka gaya musu tare da haka, amma fa azabata tana da tsanani fa. Don haka a awa a gyara, a duba a gani. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ya ga sahabbansa suna ta jin daɗi, suna ta abubuwa, suna ta shewa, kai ka ce sun manta da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce kai, wallahi da kun san abin da na sani, da sai kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Duk hankalin sahabbai sai ya tashi gaba ɗaya, sai kowa hankalin shi ya tashi ya matsu. Kusan gaba ɗaya sai suka fara tunanin to anya ma za su samu rahamar Allah. Bayan wucewan annabi sai Allah ya saukan masa da aya yake cewa ka je ka gaya musu fa, ka ta da hankalinsu, je ka gaya musu kul ya ayyuhal kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ko ma ka gaya musu cewa kas su yanke tsammani daga samun rahamata, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Da haka shi Allah ba komai ba ne dan ya ce na yafe ma duka, ba komai ba ne wajen Allah. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai muku da azabar? Me amfanin azabar zai mara Allah in ya azabtar da ku in kun gode masa kun yi imani? In fa kaga Allah ya ma azaba fa ba san ran Allah ba ne, rashin jinka ne ya ja maka, rashin natsuwanka ya ja maka, amma ba a san ransa yake maka azaba ba. Yana yin azaba ne saboda ka saba masa. Wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya ba mu daman kiyayewa. Sai al-kabiratul hadiya wa sittun, man'u fadlil ma. Man'u fadlil ma, hana ruwa, hana falala ko ragowa na abin da ya shafi ruwan da Allah ya halitta ma bayansa. Ma'ana yana so ce mana rowar ruwa kenan. An fahimta? Shi ma yana daga cikin babban laifi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gaura. Ya kuke gani idan an waye gari duk ruwan da ke teku da ruwan da ke kududdufi da dukkan ruwan da kuke da shi na bohol da sauransu da na famfo da na rijiya da wata tsiyan ne duka, Allah ya ce ya kuke gani in an waye gari ruwan ya kafe? Faman ya atikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da wannan ruwan koma bayan Allah? Akwai shi? A waye gari duk ruwa ya kafe, waye ya isa ya zo da ruwan koma bayan Allah? Amsa babu. Irin wannan Allah yana kawo shi ne a babin ku gane waye shi. Saboda wani abin in ba an ce maka shi kaza ne ba, misali akwai wani sarki da wani malami ya taba zuwa samun sa'a ya je wajen shi gaishe shi. Sai wannan sarki sai ya ce ma wannan malamin yi min wa'azi. Sai malamin ya ce to masha Allah. Sarki, Saurara ka je, me tsammanin ka yau da za ka ji ƙishin ruwa, a ce ba za a baka ruwan nan ba sai ka fanshi kanka. Da me kake tunanin za ka fanshi kanka? Maƙwalwar ruwa guda ɗaya ba za a baka ita ba sai ka fanshi kanka. Da me kake tunanin za ka fanshi kanka? Sai sarki ya ce tabbi. To aka rama kallawo, me kake ganin nake da shi da ya wuce wannan mulkin? Sai ce mulkin zan bayar in fanshi kaina a bani ruwa in sha. Ya ce to kaga ka kiyaye duniya, gwargwadon kiman mulkinka a cikin mulkin Allah bai wuce makalwar ruwa guda ɗaya ba. Ya ce to da za a baka ruwan kuma fa, ka zo za ka yi fitsari, a ce fitsarin ba zai fita ba sai ka fanshi kanka. Da me kake tunanin za ka yi fansan kanka fitsarin nan wannan zubi ɗaya ya fita ka samu sassauci a maranka? Sai ce taɓe, to me nake da shi sama da ya wuce wannan mulkin? Sai in ba da shi in fanshi kaina. Ya ce to kaga fitsari kai wannan a cikin mulkin Allah ya fi ƙarfin mulkinka baki ɗaya. Daga nan sarkin ne zai ƙara gane waye Allah. To shi yasa idan muka duba cikin suratu Qasas, ba irin wannan misalin kaɗai Allah ya kawo ba, ya kawo irin su da yawa. Cikin suratul Qasas Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamah. Sai ce man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi diya. Sai Allah ya ce afala tasma'un. Ya kuke gani idan dare ga ta nan, yanzu ba mana cikin dare ba? Ya kuke ganin a ce a daren nan za mu yi ta zama gari ba zai waye ba har duniya ta tashi, daga yau an daina samun rana. Allah ya ce ku gaya min wani Allah kuma bayana da ya isa ya kawo muku rana da haske ku gani. Akwai shi? Babu. Amsa kawai babu. Sai Allah ya ce afala tasma'un, yanzu ba kwa ji, ba ku gane haka ba kwa ji? Sai ya sake cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Sai ce man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi. Sai Allah ya ce afala tubsirun. Ya kuke gani idan Allah gari ya waye, yanzu ma muna dare ba, sai Allah ya sa gari ya waye, rana ta fito. Allah ya ce sai in bar ranan ta tsaya cak, dare ba zai sake yi ba, haka za ku ta rayuwa cikin rana. Allah ya ce ku gaya min akwai wani Allah da zai iya kawo muku dare da za ku iya bacci a ciki, ku natsu a ciki, ku samu kwanciyar hankali kuma bayan Allah? Shi fa Allah bai ce babun ba, ko ake so ku ce babu. Dan kaji ai ya ce ya kuke gani, sai bai ba da ansa ba, saboda ana son ansan ta fito daga wa? Daga bakin ku. To daga nan bayan ya ba da wannan jawabi sai ce wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamarsa, ja'ala lakumul layla wan nahara litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Daga cikin rahamarsa ne Allah ya sanya muku dare ku kwanta ku huta, sannan ya sanya muku rana ku fita ku nemi abinci. Waja'alan menene ake cewa wan nahara ma'asha ko? Haka ne ayar? Waja'alna an-nahara ma'asha, waja'alna al-layla libasa, waja'alna nahara ma'asha. Daren ranar sai ta zama lokacin neman abinci. Allah ya ce dalilin haka ne, cikin rahama ta ce na baku haka. To yanzu wannan ma aya tana goyon bayan wancan. In ruwa ya kafe, waye zai zo muku da ruwa? To ai wannan ba shine kadai ni'iman da Allah ya mana ba. Wato wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Iskan da muke shaka in Allah ya tsaye da ita, waye sai zo mana da ita? Kun fahimta jama'a? Ashe kaga duk yawan ibada mu, shi yasa aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda zai shiga aljanna saboda yawan ibadansa? Saboda aikin sa na alheri ya shiga aljanna? Annabi ya ce duk duniya babu shi. Duk duniya ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai da rahamar Allah. Sai aka ce har kai manzo Allah? Ya ce hanni ma. Hanni ma sai in Allah ya rufe ni da rahamarsa zan samu aljanna da rahamarsa. Ma'ana ba fa za ka samu aljanna bil iwad ba, bil iwadil amal, da canjin aiki ba za ka samu aljanna ba. Saboda aikinka da kake yi in bashi za a biya, bai fiye biya bashin ba zai ma biya bashin ƙwayan idan ka ƙwaya ɗaya da kake kallo da shi ba. Bari a zo sauran lamuran test ɗinka, jin ƙanshinka, jin warinka, eh? Allah ya kyauta. Kuma da irin wannan ni'imar kake ma Allah shirka ya ƙyale ka. Kai ma ka san ka taro match, ba za a baka ba.
Allah yana buƙata ka bauta masa da ni'imar da ya maka.